تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. والسلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan safiya ta Litinin, 4 ga watan Sha'ban a shekara ta 1435 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, da kuma shine 2 ga watan 6 shekara ta 2014 a lissafin miladiya. A ci gaba da karatunmu na a littafin Alfurqan baina auliya Rahman wa auliya Shaitan na Shekul Islam bin Taimiyya, za mu tashi yau a darasinmu na 77. Haka ne insha Allah lissafin ko? Darasi na 77, kuma muna cikin abin da malamin ke ambata mana ne na at-tafriq baina ma huwa kauniyun wa ma huwa diniyun amri, na daga wasu kalmomi da malamin ya ambata kimanin takwas ne ko tara. Akwai al'irada, al'amru, al-qada'u, al'iznu, at-tahrimu, al-ba'thu, al-irsalu, al-kalamu, al-ja'al. Kowanne kasancewar Allah subhanahu wa ta'ala ya yi amfani da shi a ƙur'ani, ko manzansa sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da shi a hadithansa, wanda ke da alaƙa da maganar halitta mai nuna mahdu mashi'atillah, shine ake ce makauni. Wannan kuma yake da alaƙa da addini da umarni ko hani, a yi ko a bari, wanda aka gina za a ba da lada a kai, ko kuma wanda ya saba za a yi masa uquba. Wannan shi ake ce ma addini. Rashin bambancewa tsakanin waɗannan al'amura yana taimakawa wajen rashin iya bambancewa tsakanin waliyan Allah da kuma waliyan shaitan. Don haka yana da muhimmanci mutumin da yake karanta Alkur'ani ya fahimci waɗannan lafuzza, kowanne da inda yake zuwa a siyaƙinsa. Wannan yana ma'anar halitta, wannan kuma yana ma'anar addini. A cikin bayanan da muka yi a baya, ina sa ran kowa ya fahimci me ake nufi da addini da kuma alkauni din da kuma bambancin kowanne daga ciki. Za mu tashi akan lafazin alba'ath, haka ne? Ya ce wa amma lafzul ba'thi, amma lafazin alba'ath, abin da ke nufi lafazin da ya zo da ake da lafazin, wato ko kalma a cikin Alkur'ani da sunan alba'athu. In an tambaye ka a Hausance me ake nufi da alba'ath, ba'ath yana zuwa da ma'anar ta da wani a aiko shi, ba'athur rusuli. To wannan aike din ko a turo wani yayi wani abu, iri biyu ne a cikin Alkur'ani. Akwai turowa ta halitta, cewa an sanya wani dan yayi wani aiki, ba dan Allah subhanahu wa ta'ala ya yadda da wannan aikin zai ba shi lada a kai ba, amma saboda dai haka Allah ya so ya halitta, tsari ne na halittarsa cewa zai turo wani zai aikata wani aiki, ko da aikin nan ba abin yarda ba ne, amma ba ya turo shi don yi wannan aikin saboda an yarda da aikin ba, a'a, Allah ya halicce shi don yi wannan abun. Shine ake nufi da alba'ath alkauni. Akwai kuma wanda Allah zai aiko shi don ya isar da saƙo kamar manzanni. To ba'athur rusul a wannan shi kuma menene? Dini ne. To shine abin da ke so a fahimta. Sai ce wa amma lafzul ba'th fa qala ta'ala fil ba'th al kauni. Allah madauki yana faɗi dangane da wanda yake na halitta a cikin wannan lafazi, ma'ana abin da yake kauni. Allah subhanahu ta'ala ya ce فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. Allah subhanahu wa ta'ala ba mu labarin Banu Isra'ila ne a farkon suratul Isra ko kuma suratu Bani Isra'il, duk ana kiranta da wannan suna, cewa Allah ya faɗi ya kuma rubuta Cewa Banu Isra'ila za su yi wato ifsadi sau biyu a bayan ƙasa. Kuma yake cewa fa'iza ja'a wa'du ulahuma, idan kuma alkawarin ko lokacin ifsadi na farko ya zo, wannan ulahuma ishara ne zuwa ga ifsadin guda biyu, za su yi barna sau biyu a bayan ƙasa su Banu Isra'il, kuma za a ruguza su, za a lalata Baitul Maqdis. To idan wannan lokaci ya yi, Allah ce ba'athna alaikum ibadan lana, za mu aiko muku, ma'ana za mu aiko a kanku wasu bayi namu, uli ba'sin shadidin, ma'abuta ƙarfi mai tsanani, ma'ana ma'abuta yaƙi. Ba'as ana nufin yaƙi, wanda suka iya yaƙi mai tsanani. Fajasu khilalad diyari, kuma idan suka zo za su kutsa tsakanin gidajenku, za su shiga kowane gida saboda barna, su kakkashe kuma su lalata wato gine-ginen da kuka yi, musamman kuma Baitul Maqdis. Wa kana wa'dan maf'ula, wannan kuma alkawari ne abin aikatawa, tabbas zai kasance. Malamai suna da maganganu da suka yi akan wannan aya, cewa ifsadin nan guda biyu da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata a cikin Alkur'ani cewa zai faru daga Banu Isra'il, waɗanne ne? Sun tattauna gwargwadon abin da suka samu daga littafai na tarihi, wasu sun inganta, wasu ba su inganta ba, da kuma gwargwadon abin da ya zo a cikin littafan su Banu Isra'ila. Abin da ke cikin tarihin littafan Banu Isra'il, musamman abin da ya shafi a taurarsu, ko in ce littafan da suke amfani da su, da Attaura wa mulhaqatuha, da littafan da suke haɗe da ita. Littafin da ina jin mun sha magana da ku akan, suna ce masa At-Tanakh ko Tanakh a yarensu na Ibriya. Wance sun ce Tanakh suna nufin Attaura da Nubu'im, ma'ana Tora, Nubu'im, Kutubim, haka suke ce mishi da yaren Ibriya. Attaura da kuma kutubun nubuwati da kuma alkitabat, wato littafan annabtaka, ma'ana ko in ce littafan annabawa da kuma sauran rubuce-rubuce da aka yi aka haɗa su da Attaura. Wannan shine ta da Bible ɗin da ke hannun Yahudu yanzu da kuma Bible ɗin da ke hannun Nasara, cikin abin da su Yahudun kawai suka yarda da shi, domin ba dukkan muna magana akan littafan Yahudu ko da Nasara, wanda daga ciki mun sani malamai a can can a baya sukan ɗauki wasu abubuwa da suka shafi fassara wasu ayoyin Alkur'ani waɗanda suke da alaƙa da su, kamar da mun san kuma ka'idar da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayar cewa a haddithu an Bani Isra'ila wala haraj, man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Kuma ya faɗi cewa la tusaddiquhum wa la tukadhibuhum, idan suka ba ku labari kar ku ƙaryata, kar ku gaskata. Malamai suka ce wannan dama ana magana akan abubuwan da ba mu same su a Ƙur'ani ba, ba mu same su a hadisan Manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. To a nan inda yana da alaƙa da abin da za a fassara wani abu a ciki, to kar mu gaskata, kar kuma a ƙaryata, domin zai iya zama gaskiya ce sai a ƙaryata, zai iya zama kuma abin da yake ƙarya ce sai a gaskata ta. Amma abin da yake ya dace da abin da ke tare da mu a Ƙur'ani, to mu karɓe shi. To wannan sanannen abu ne da ƙa'ida ce kuma sananne a gun malamai. Abin da nake magana a kai shine littafan nan da su waɗannan mutane suka yadda da su, wanda suke kira ko Attaura ɗin ko kuma littafansu dai masu adadin asfar a cikinsu, a ciki sun kawo wannan ƙissoshi. A wasu malamai sun ambaci, naga hatta Ibn Taymiyya a maganganunsa a wasu wurare ya ayyada maganar cewa abinda ake ishara da ifsadin nan guda biyu shine na farko ifsadin da Nabucodonosor ya zo yayi, wanda a littafan Larabci ake kiransa Bukhtunassar. A cikin littafan tafsiri a kuna jin ana cewa Bukhtunassar, wani mutumin ƙasar Babil ta Iraki mai ƙarfin mulki da ya zo a shekara ta 530 da ko shida ne a kafin Annabi Isa, haka suke faɗa. Ya zo ya rusa Baitul Maqdis, wato a Falasɗin. Wannan dai Baitul Maqdis da kuka sani.
Ya rusa shi kuma aka ruguza littafin Attaura da guda ɗaya ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala biyo Annabi Musa alaihi salatu wassalam a Turu Saina, da ya sauko da shi lokacin ya sami Banu Isra'ila har sun koma suna bauta dan maraki da Samiri ya kirkiro musu. Kun san dai kisa kamar da Allah madauki ba mu labari. Ko Allah madauki kuma ya rubuta masa Attaura a cikin alwah, cikin alluna, har lokacin da ya zo ya ga wannan abun mamaki ya bashi bata masa rai, har ya jifa da allunan ba tare da ya sani ba saboda bacin rai. Sannan daga baya zo ya tattara su, ya haɗa su, ya kuma ci gaba da karantar da Banu Isra'ila wannan Attaura. To ana nan a tarihin Banu Isra'ila su da kansu, hatta a cikin attaurar da take, ko in ce a cikin littafan da suke hannunsu yanzu, sun ambata cewa attauran nan ta bata. Akwai lokacin da ba a san inda take ba, domin ba irin yadda muka ga Alkur'ani da yadda muke mu'amala da shi haka Attaura take a wurin Yahudu ba. Attaura kofi ɗaya ake ajewa a Baitul Maqdis, kamar ka ce a babban masallaci gaba ɗaya nan ake aje guda ɗaya. Duk Asabar za a zo a buɗe shi, ana karantawa a ciki, ana wa'azi, ana kuka, kuma kowa sai tafi gida, sai a bar shi wannan guda ɗayan nan ba wani ban da shi. To lokacin da bashi wannan Nabucodonosor ya zo, mutumin Babil, da ƙarfinsa ya rusa Banu Isra'ila, ya kama su, ya ɗauke su suka zama bayi, ya tafi da su can Iraki, suka kai shekaru wajen 70 a ƙarƙashin bauta. To a wannan yanayi da muke ba da labari, Nabucodonosor da ya zo daga Babil ya ruguza wannan ɗaki gaba ɗayansa. Wannan kuma ya auku ne bayan zamanin Annabi Suleiman. Bayan zamanin Annabi Suleiman, domin shine ya gina abin da suke ce ma haikal, alhaikal al-awwal, wanda Annabi Suleiman ya gina shi. Daga baya, bayan an rusa shi, suka dawo daga wannan almanfa, zaman da suke yi na wato korar da ya musu ko kuma kama su da ya yi a matsayin bashi na Nabucodonosor. Korus, wani sarki daga cikin sarakunan Farisa a wancan lokaci, shine ya taimaka musu suka sake dawowa Baitul Maqdis. Wani daga cikin sarakunan Farisa, Farisa tsohuwar Iran kenan, tun a wancan lokaci su suka taimaka wa Yahudu suka sake dawowa Baitul Maqdis, suka sake assasa tarihinsu. To aka sake mai da shi wannan haikal din. An ce haikal ana nufin gini, wani gini ne na temple, wurin bauta da suke yin bauta a ciki su Yahudawa a nan Baitul Maqdis. To aka zo aka sake gina shi karo na biyu, shine ake ce ma alhaikalu thani. To bayansa da kuma bayan zuwan Annabi Zakariya da Annabi Yahaya, lokacin da Yahuda suka kashe Annabi Yahaya, domin asalin shi tarihi Annabi Yahaya kashe shi aka yi, kuma Yahuda ne suka kashe shi, tunda shi ma daga cikinsu yake da nasabar Banu Isra'il. To bayan wannan lokaci da zuwan Annabi Isa alaihi salatu wassalam, shi ma da suka yi ƙoƙarin su kashe shi, Allah Maɗaukaki ya hana, kamar da ya bamu labari a cikin Alƙur'ani, labarin da Yahuda da kansu sun tabbatar da cewa babu shi a wani wuri, ba inda aka ambaci wannan labarin banda a Ƙur'ani, labarin cewa ba a kashe Annabi Isa ba. Amma su abin da Yahudun suka yadda cewa sun kashe shi, abin da Nasara suka yadda cewa an kashe musu annabi, amma ba inda aka sami labarin cewa kisan nan ba a yi shi ba sai a cikin Alkur'ani. Wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu. Wani Bai yana rubutu yana cewa wannan ilimin ba mu same shi ba sai a littafin musulmi, amma mu abinda iyayenmu suka rubuta cewa sun kashe shi, abinda nasaran su da kansu suka yarda da shi shine cewa an kashe musu shi. To wannan da ya ƙyale shi. Lokacin da aka zo suka sake wani ifsadin, suka sake wata barnar su Bani Isra'ila, sai Allah maɗauki ya turo kuma har yanzu turowa nan da ake magana ba turowa ce ta turo annabi ba, amma a halittar Allah, Allah ya kaddara cewa wani mutumin zai zo ya sake ruguza wannan Baitul Maqdis din. Wannan shine Sarki Titus a shekara ta 70 bayan Annabi Isa. Wancan kun ga 500 da wani abu kafin Annabi Isa. Aka zo bayan an ɗauke su sun daɗe, kuma aka dawo da su da taimakon mutanen Farisa. Sannan bayan sun ƙara gina wurin, aka ci gaba da tarihi da bauta. To a lokacin ne a zaman da suka yi a can Manfa ɗin a Babil, da suka dawo, to ya za a yi? Babu littafi, da ya za a yi bauta? Shine aka samu Izra wanda ake ce ma Uzairu, sai ya da'awar cewa littafin nan da ke cikin Baitul Maqdis nan wajen bautan nan tasu, Wato littafin da Allah ya biya wa Annabi Musa alaihi salatu wasalam, shi zai iya tuno abin da ke cikinsa, zai tuno haka da kansa, sai tuno abin da ya rubuta ya faɗa. Wannan abin da ke hannun mutane a yanzu da sunan Bible, asalinsa abin da Ezra ya dawo ya zo da shi ne bayan an ruguza wancan ya ɓata, sun tabbatar da ya ɓata. Sannan da aka dawo daga Babil shine ya ƙirƙiro wannan ɗin, ya ce yana tuno abin da yake cikin wancan littafi. Shi yasa akan samu wani abu da ya riƙe shi daidai, wani abu kuma bai riƙe shi daidai ba, aka samu cakuɗewar ilmomin, ko ka ga littafin ya zama haka. Don haka littafin da ke hannun Yahudu yanzu da Nasara, duk da mun san Yahudu sun yarda da iya littafan da za mu gani a wurin Kirista Protestant. In wanda ya san akwai Kiristoci ai sun rabu ko? Akwai Protestant, akwai kuma Catholic. To Yahuda sun yarda da littafan Protestant ne, ba su yarda da littafan Catholic ba, saboda akwai adadin da su Kiristocin Catholic su suka ƙara a cikin wannan littafi ɗin. To wannan dai mu ƙyale shi. Abin da muke so a fahimta shine wannan ifsadin guda biyu da ya faru, al'awwal na zamanin Buktu Nasar ne, shine Nabucodonosor, wathani shine na zamanin Titus. To wannan shine abin da ya faru kuma da ruguza wannan wuri nasu da aka yi. To Allah Maɗaukaki a cikin Alƙur'ani gashi ya kira zuwan Nabucodonosor, kaga ba musulmi ba ne. Ya kira zuwan Titus, wanda shugaba ne daga cikin shugabannin Rumawa, gwamna ne ma, ba shine lokacin shugaban ba. Shi abin nan ba shine kai abin nan emperor din ba a wancan zamani, amma shi gwamna ne ƙarƙashin wancan emperor, shi ya turo shi ya zo a madadinsa ya rusa Baitul Maqdis. To kaga waɗannan duk ai ba musulmi ba ne, amma Allah subhanahu ta'ala ya faɗi turo su a matsayin ba'ath. To wannan ba'athin in ka zo kar ka sami rikici, irin ba'athin da ake wa annabawa ne a aiko su gurin mutane su zo su ilmantar da su, ko kuwa to sai ka ce wancan ba'athin da aka turo kafirai suka aikata wani abu kuma ga waɗanda su ne muminan zamaninsu, wannan ba'ath ne kauni ba ba'ath ne shar'i ba. Kun fahimci abin insha Allah. Yau ma'ana halittar Allah, Allah ne ya tsara ya kaddara cewa Nabucodonosor zai zo ya kaza, saboda laifin da su banu Isra'ila suka yi, Allah ya azabtar da su da laifuffukansu. Mun fahimci wannan? Allah ne ya tsara cewa a Titus zai zo lokacin da banu Isra'ila za su sake yin barna ta kisan annabi Yahaya, domin wannan shine sababin barnar da suka yi har aka turo aka lalata musu wannan wuri. To wannan shi ma Allah ne ya tsara cewa wannan abu zai kasance kaunan la shar'an, domin da shar'an ne Allah ba zai ba da damar a ruguza wurin da masu bautar kuma masu bautarsa a zo a lalata musu wuri ba. Mun fahimci abin. Ashe kenan alba'ath a nan wanne ne? Kauni ne ba shar'i ba. Shi kenan abin da ke so a gane. Sauran tarihin sai mu bashi haka. To sai ce wa qala fil ba'th ad-dini, dangane da alba'ath, lafazin ba'ath na addini ta ɓangaren addini, ma'ana shar'i, wanda Allah Maɗaukaki yake alaƙantar da ƙauna da yarda da ba da lada a kai, gashi Allah maɗauki yana cewa huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma. A suratu al-Jumu'a, Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda ya aiko a cikin ummiyai. Ummiyai, abin da asalin wannan lafazi ana nufin mutanen da ba sa rubutu ba sa karatu. A wurin banu Isra'ila kuma, ko in ce a wurin Yahudawa ala wajhil khusus, suna kiran Larabawa ummiyun, goyin suke kiransu da yaren Ibriya. Abinda ake nufi su ne al'umamiyun, ai alladhina yunsabuna ila al'umma ko ila al'ummiyati, waɗanda ake dangana su zuwa ga ummiya, ba su san rubutu ba, ba san karatu ba, su da wata wayewa, ba a turo musu manzo da shari'a ba. Mun san tunda Yahudawa da Kiristoci sun riga Larabawa samun littafi daga Allah, to sai suke kiran waɗannan wato Larabawa ƙauyawa, daƙiƙai, jahilai, ba su da littafi. A wancan zamanin haka ne aiko, kuma Allah maɗauki ma ya kira Larabawan haka, su ummiyuna ne. Kuma har annabin sallallahu alaihi wasallama shi ma an kira shi annabiyul ummi. Wannan duk nasi ne a cikin Alƙur'ani. Ummi shi dangane da shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama falala ce gare shi cewa bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba. Ai mun sha magana akan wannan. Ta yaya Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zamansa bai yi rubutu ba, bai karatu ba, zai zama falala da daraja, domin Allah ya kare littafinsa. Kariya ta ɓangaren me? Ta ɓangaren cewa wannan littafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo da shi ba shi ƙirƙiro shi ba, domin inda a ce ya iya karatu ya iya rubutu, to shine za a iya cewa shi ya ƙirƙiro shi. Masu ƙoƙarin tuhumar cewa ba daga Allah littafin yake ba za su samu abun faɗa. Ko dama Allah maɗauki ya ba mu labari, wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminika idhan lartaba al-mubtilun bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Cewa baka kasance kana karanta wani littafi ba kafin wannan, kuma baka rubuta shi da hannunka. Idan da a ce ka faɗi ko kana yin haka, ka taɓa rubutu ko ka taɓa karatu, to da waɗanda suke maɓarnata da sun yi kokonto cikin abin da ka zo da shi. Amma ayoyi ne Allah maɗauki sa a cikin kirazan waɗanda Allah ya baiwa ilimi. Kun ga ashe kenan sanya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama baya rubutu baya karatu manƙaba ce da daraja gare shi, dan Allah kare littafinsa cewa ba shi ya kirkiro ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kirkiro shi ba. Amma sauran mutane fa, mu yanzu zaman ka jahili ba rubutu ba karatu, wannan ba manƙaba bace, ba daraja bace, ba abin alfahari ba ne. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi nasa daban, ba kuma sunansa jahili ba. Lafazin jahilci ba shi ake dangana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, magana ce ta rashin rubutu da rashin karatu. Wannan kuma wani abu ne daban, bai hana samun ilimi ba ta ɓangaren wahayi. Mun fahimci wannan abun? Yawwa, akwai ilimi ta ɓangaren wahayi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya faɗi abin da hatta masu rubutun da karatun ba su faɗe shi ba, ya fi su ilimi. Don haka ashe rashin rubutu rashin karatu dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ma'anarsa jahilci ba. Amma a sauran mutane rashin rubutu da rashin karatu sunansa me? Sunansa jahilci. Allah raba mu da jahilci. To wannan kenan. Alaikum salam.
Malam, wannan ayar da muka shi dangane da ba'as nan ba'asala alaikum ibadan lana.
Ibadan lana.
Wai misali Nabucodonosor ya ɗaya daga ciki.
Yawwa.
To ibadan lana ɗin da aka faɗa bai nuna nagartattun bayi ne?
Na. A ba nagartattu yake nufi ba. Ibadan lana bayi namu, ai mallakar Allah ne, kuma bayi ne.
Eh, wannan na ɗauka ai dai ibadar Allah ya
A'a, wannan shi ma ka fassara shi, shi ma ibadi ne kauni, ma'ana wanda suke bautawa Allah la taw'an sai karhan, tunda bayin Allah kashi biyu ne. Akwai wanda yake bautawa Allah taw'an, akwai mai bautawa Allah kuma karhan, ma'ana bautawa zamansa bawa shi ake nufi.
wannan.
To wannan ita ake nufi, ba bayi masu bautar Allah kuma suna da tauhidi ba, ba shi ake nufi ba.
To wannan ta'adin da bani Isra'ila suka yi na fasadi na farko, wanne ne shi?
Na'am.
Na biyu dai ne kashe annabi Yahaya, wanda dalilin su bayan shekara 70 aka aiko musu wannan To wannan ta'adi shi kuma suka yi wannan na da bukan.
Naji. Na Nabucodonosor, zaluncin tsakaninsu da komawa zuwa bautar gunki. Zamanin Annabi Suleiman an samu wasu har sun je garuruwan kafirai, suka je Misra suka yi importin gumaka. Ai na ce tarihi ne da ke ba a cikin siyaƙin darasin mu ba ne. Yawwa, suka shigo da gumaka daga Misra, aka kakkafa su ana bautawa wasu daga cikin su a Baitul Maqdis. Shine Annabi Suleiman ya so hana su, shi ma aka samu matsala. Wannan komawar bautar gunkin shine dalilin da yasa aka ruguza su, aka turo Nabucodonosor. Turowa kauniya ba turowa shar'iyya ba. Da fatan mun gane. To mu koma mu ci gaba. To wacce ce muke karanta? Yawa, Allah subhanahu ta'ala ya ce huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan, shine wanda ya aiko wato manzo daga cikin ummiyai. Rasulan ɗin nan minhum, daga cikinsu, min jinsihim, min abna'ihim, min sulalatihim, min zurriyatihim, min nasabihim, shine abin da ake nufi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko ga daga cikin Qurayshawa yake, Allah ya zaɓe shi ya fito da shi ya aiko musu shi a matsayin manzo. Me yake yi? Yatlu alaihim ayatihi, yana karanta musu su ummiyai din, annabin yana karanta musu ayatihi, ayoyin Allah. Wa yuzakkihim, kuma yana tsarkake su. Me ma'anar tsarkakewa? Yana ilmantar da su abin da zai gyara musu zuciyarsu. Kun ga karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta inda kamar yadda Sa'adi ya ambaci wannan, ba kuma ta ba mun karanta a tafsiri, inda ta bambanta da karantarwar wasu daga baya da suka gabata. A wasu annabawa an samu iblagin shari'a ne, maganar gyaran zuciya ba a yi tarkizi sosai a kansa ba. Amma a kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Bayan iblagin shari'ar da tarbiyyar mutane da gyaran zuciyarsu. Shi yasa za ku ga babu ilimin da ke da nasara, ke da tasiri a zukatan mutane irin wanda za a haɗa musu tare da tarbiyya da kyautata musu zuciya da kuma kiransu cewa su ƙara tsoron Allah, su nisanci abin da ba daidai ba, bayan sanin shari'ar da za su yi. Ma'ana ashe kenan ba iya sanin ilimin fiƙihu ka haddace matsaloli ba, a'a, a haɗa maka tare da abin da zai gyara maka zuciyarka, ka zama mutumin kirki mai tsoron Allah, mai taƙawa, mai kusantar Ubangiji, wanda kai ma za ka yi tasiri a zuciyar wasu. To wannan shine asalin kiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ke cewa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, kuma yana ilmantar da su, yana koya musu littafin Allah wato alqur'ani, wal hikmata da kuma hikma. Nan mun san tattauna da malamai suka akan hikima ɗin nan, me ake nufi da ita? Wasu malamai daga salaf an ruwaito sun ce alhikma ana nufin a sunna, wato hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan sun yi wannan ne, wannan fassarar, saboda al'atfu yaqtadi al-mughayara daga cikin ka'idojin larabci da malamai suke ambata. Tunda an ce yu'allimuhumul kitaba kuma sannan aka ce wal hikmata, to dole nan dole ya zama cewa al hikma mutaghayiratun lil kitabi, ma'ana wani abu ne daban da shi littafin. Tunda an ce ya koyar da Qur'ani, to kuma hikimar da ya koyar mecece? Wasu suka ce shine hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu malaman kuma, kamar da Sa'adi yana cikin masu wannan, ya ce ba abin da zai hana a ce ba in ma sunna din ne, kuma a ce abin da ake nufi abin nan, abin da shafi ilimin maqasidin shari'a, hikimomin da suke cikin wannan shari'ar, bayyana wa mutane me yasa da aka yi kaza, dalilin kaza, duk akwai a cikin maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowanne dai yana koma zuwa ga sunna din. To mun ƙyale wannan. Sai ne sai wa qala ta'ala, Allah madauki kuma yana cewa, amma abin da nake so ku gane a nan shine lafazin huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan. Nan wa aka aiko? Manzo aka aiko. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka aiko ya koya wa mutane addini. Wannan aikowar wace iri ce? Shar'iyya ce. Shi ne kawai abin da yake so ku gane a siyaki. Qala ta'ala, har yanzu Allah madauki yana cewa wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Haƙiƙa mun aiko a kowace al'umma rasulan, mun aiko da manzo. In ya zo ya ce me? Ya ce i'budu Allah, ku bauta wa Allah, u'budu Allah, ku bauta wa Allah, wajtanibu at-taghut, kuma ku nisanci tagutu. Shine duk abin da ake bauta wanda ba Allah ba, ku nisance shi, ku kaurace masa. Duk manzo na duniya wanda Allah ya aiko tun daga Annabi Nuhu, tunda shine farkon manzanni, har zuwa manzan Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to kowanne a cikinsu an aiko shi ne da wannan saƙon: u'budullaha, ku bauta wa Allah, Allah nan da kuka sani ya halicci sammai da ƙasa, wajtanibu tagut, kuma nisanci dukkan abin da ake bautawa wanda ba Allah ba. Kaga wannan ba'athi din wanne ne? Shi ma shar'i ne. Yawwa, shikenan abin da yake so a gane. To sai ce wa amma lafzul irsali. To mun gama da lafazin ba'ath, ya sai lafazin al-irsal, aikowa shi ma. Sai shi wa amma lafzul irsali faqala fil irsali al-kauni, dangane da na farkon wato alkauni, Allah maɗauki yana cewa, na'am, wa alaikum salam, na'am. Ba'athi shar'i ma'ana aiko da manzo da shari'a, shari'ar da ta Na'am.
Ya yanke kenan. Ya yanke kenan.
Kamar ya?
Daga zuwa nan Muhammadu ba.
Ya kare shi.
Waiwa, ban gane tambayar ba.
Ba a si shari'i
Shi shar'i.
Eh, na'am.
An yanke shi kenan yanzu.
In dai ana nufin shar'i na a aiko manzo, dama bayan manzo Allah sallallahu an gama da shi ai. Yawwa.
Kauni shi yana.
Kauni yana nan, Allah zai turo wani ya gyara wuri, ya lalata wuri, amma duk kauni ne, ba Allah ne ya aiko shi ba. Yawwa. Sai idan in dai ana nufin na annabci ne da manzanci, to ya kare. Idan kuma misali in za ka iya fassara wani ya je ya gyara a wani wuri na addini, Allah ne ya sa shi kaunan din, to zai iya zama shar'an din shi ma. Yawwa.
Mazuwa Dan Fodiyo misali jihar Nasarawa.
Da irin waɗannan duk wani muslihi Allah maɗauki ya kawo shi, su Dan Fodiyo, su Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab, su waye, duk waɗannan masu tajdidin addini, in ka lura da zuwan su, zuwa ne kauni, kasancewa Allah ya kaddara shi, kuma kasancewar shari'a suka jaddada, shi ma zai iya zama shari'in, amma ba annaba ba ne. Maganar annabci da manzanci fi wannan ta ƙare. To mu je.
Wa amma lafzul irsali faqala fil irsali al-kauni, dangane da alkauni din Allah subhanahu wa ta'ala na cewa alam tara anna arsalna ash-shayatin 'ala al-kafirin ta'uzzuhum azza. Kaga wannan lafazin kana ji an aiko shaidanu su riƙa ingiza kafirai, ingizawa suna ziga su suna yin abubuwa marasa kyau. To kaga wannan baka ce Allah ya yarda da ai haka ba. Ashe kenan zuwan su ɗin nan irsal ne wani iri? Kauni ne, halitta ce. Allah ya sanya shaidanu suna ziga kafirai su yi dagawa su yi abin da za su yi. Amma wannan duk ya nuna maka cewa Allah shine sarki, shine mai iko, ba a yin abu a cikin mulkinsa sai da yardarsa. Duk abin da kaga ya gudana a cikin mulkinsa to da saninsa. Domin wato hatsarin wannan matsalar ka je ka ce mata dan me za a ce Allah ya aiko abu kaza, karka da lafazin ba wannan ba ne lafazin, tunda Allah ya faɗe shi to kai karka ƙaryata, amma kuma ka bashi ma'anar cewa wannan tsari ne na halittar Allah ba dan wai ya yarda da abin da za a yi ba, kuma dan cikar mulkinsa ne na cewa shine Allah, shine almaliku, shine kuma aljabbaru, mai yin abin da yake so a tsarin mulkinsa. Babu abin da zai gudana sai da saninsa. Dan yanzu ka zo ka ce kamar yadda su misali mu'tazilawa, ai mahangarsu kenan suka karkace suka karyata kaddara, za su ce ya za a yi a ce Allah ne ya yadda da a yi abu kaza kuma abun nan ba shi da kyau, mu ba za mu ce Allah ne ya yadda da a yi abu kaza ba tunda aikin ɗan adam ne, Allah bai ma san da shi ba sai da ɗan adam ɗin yayi, dan su tsarkake Allah daga cewa ya aiko an yi abin da ba daidai ba. Kun fahimci abin? Wannan shine asalin nuktar da mu'tazilawa suka karkace daga daidai, suka ce ɗan adam shine ke halittar aikinsa. Mun ƙyale wannan. Sai ya kuma yake cewa wa qala fi dini, na yi tsallake ko? Yace wa qala ta'ala, har yanzu Allah madauki yana cewa wa huwa alladhi arsala ar-riyaha bushran bayna yaday rahmatihi. Allah shine ke aiko da ko ya aiko da ar-riyah iska bushran dan ta zama bushara bayna yaday rahmatihi, gabanin zuwan rahamarsa. Rahman nan ana nufin ruwan sama. Allah madauki yana aiko da iska, aiko wannan dan ta yi wani abu na ibada ne, ta yi umarni dan a yi wani umarni ko hani, ba haka ba ne, dan a samu ruwan sama. Ashe irsali ne wani iri? Kauni na halitta. Yanzu insha Allah da ayoyin nan da yawa da kuke ji kun fahimci bambancin kauni da shari'i ɗin nan dai insha Allah an gamsu haka. To shikenan. To sai ce wa qala fi dini, dangane da aikowa kuma wadda take ta addini, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. To nan kaga lafazin irsali an faɗe shi dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lalle mu mun aiko ka a matsayin mai shaida, a matsayin mai bushara, a matsayin mai gargaɗi. Wa qala ta'ala, Allah madauki yana cewa inna arsalna nuhan ila qaumihi, lalle mun aiko annabi Nuhu zuwa ga mutanansa. Kaga wannan shi ma yana nuna aikowa a matsayinsa na manzo, ya ilmantar, ilmantarwa ta kira da gargaɗi da kuma wato bushara. Wa qala ta'ala, Allah madauki kuma yana cewa Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah ne ke zabar rusulan manzanni, minal mala'ikati daga cikin mala'iku, wa minan nasi haka nan daga cikin mutane. Suratul hajj kenan. Wa amma lafzul ja'al, to kun ga wannan shi ma mun ji kauni dinsa da kuma shar'i dinsa. Na tsallake? To wace ce na tsallake?
Shahidan alaikum.
To inna arsalna ilaikum rasulan, eh na'am na'am. Wa qala ta'ala, Allah madauki ya ce har yanzu inna arsalna ilaikum rasulan shahidan alaikum, lalle mu mun aiko da manzo zuwa gare ku mai shaida a kanku, kama arsalna ila fir'auna rasula, kamar yadda muka aiko da manzo shine Annabi Musa ila fir'auna zuwa ga fir'auna. Wannan kaga duka irsal ne wani iri? Shar'i, dini. Wa qala ta'ala, Allah madauki kuma ya ce Allahu yastafi min al mala'ikati rusulan wa minan nas. Mun yi wannan. Wa amma lafzul ja'ali, amma lafazin ja'al, ja'al a sanya abu, lafazin ja'al ya zo a cikin alqur'ani, shi ma ya zo da wannan ma'ana biyu, ko ja'al kauni ko ja'al shar'i. To gashi ya ce faqala fil kauni, dangane da alkauni din Allah madauki ya ce waja'alnahum a'immatan yad'una ila an-nari. Kaga wannan ba dama kace shar'i ne, mun sanya su imamai ne suna kira, shugabanni ne suna kira zuwa ga wuta. Kaga sanya su a matsayin shugabannin kira zuwa ga wuta ba umarni ne da Allah Maɗaukaki ko ba sanyawa ba ce wadda ake nufin Allah ya yarda da ita, ko wannan kauni ce.
To sai kuma yake cewa wa qala fi dini, dangane da addini, ta ɓangaren addinin Allah subhanahu wa ta'ala cewa li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kowanne daga cikin ku mun sanya masa. Kaga ja'alna, mun sanya, shir'atan wato hanya, wa minhaja shi ma dai dariƙa, wato hanyar da mutum zai bi ya kai ga abin da ake so. Ma'ana dai shari'a da dokoki mun sanya wa kowanne. Wannan yana cikin abin da malamai suke kafa dalili da shi akan cewa shari'o'i na annabawa da manzanni sun saba, ko da dukkansu sun haɗu akan wato tauhidi, sun haɗu akan tauhidi, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa nahnu ma'ashirul anbiya abna'u illatin, mu annabawa ƴaƴan uba muke. Shine abna'u illat. Illat ana nufin kishiyoyi. Yawwa, uba ɗaya amma uwa kowa da tasa. To shine ma'anar cewa uba ɗaya nan ana nufin tauhidi, uwa kuma kowa da tasa, ma'ana kowa shari'arsa daban. Dangane da haram da halal an sassaɓa tsakanin shari'ar Annabi Musa da shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, duk da cewa gaba ɗayansu sun zo ne domin tabbatar da tauhidi. To mu je. Sannan sai ke cewa wa qala ta'ala, Allah subhanahu ta'ala kuma ya ce, wannan duk dangane da alkauni, ya ce ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham wala dini ne na mun tsallake ko? Ina zuwa. Yawwa, wa qala fi dini, yawwa, dangane da addini ne ba alkauni ba. Hatta farkon likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja dini ce. Ta biyun wannan ita ma dini ce. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala hamin walakin alladhina kafaru yaftaruna ala Allahi al-kadhiba wa aktharuhum la ya'qilun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Allah bai sanya wani abu na bahira ba, bai sanya sa'iba ba, bai sanya wasila ba, bai sanya ham ba, ba shi ne sanya muku ba. Kafirai su suka kirkiro abinsu suka sa wannan. Wannan yana cin abubuwan da mushrikai su suka kirkiro su. A wannan nau'o'i ne na wasu dabbobi guda huɗu nan da muka ji, bahira da sa'iba da wasila da ham, wanda suke aje su domin bauta ga gumakansu. Bahira ita ce wadda aka gutsire mata kunne dalilin kasancewar ta haifi 'ya'ya biyar, inda ta yi ciki sau biyar ta haihu, to akan ce wannan a barta sai a gutsire mata kunne, ta zama ta aliha, ba a ɗora mata kaya, ba a hawa kanta, ba a komai. Wannan ita ce bahira. Daga baharun ma'anarsa shine gutsire kunne. A sa'iba kuma suka ce shine wato alba'ir yusayyabu a idza nazara sahibuhu. Masalan idan aka wani mutum ya ce yana da ɗansa ba shi da lafiya, da haka suke kafirai mushrikai, ya ce ɗansa ba shi da lafiya ko yana da wata buƙata, ya ce idan ɗan nan nasa ya warke ya yi alwashin zai bar raƙuminsa, ba zai sake hawansa ba, ba zai sake masa wani abu ba. Fa yusayyibuhu, sayyaba shine ma'ana taraka, ka bar abu da kansa, ya zama shi zai kiwo da kansa, shi zai ba komai da za ka yi masa, an daina aiki da shi, an daina ɗora masa kaya, an daina kuma hawansa. Wannan shine shi ma sa'iba, sai bar shi nazaran lil alihati, shine wannan sa'iba. Wasila kuma suka ce shine ko tinkiya idan ta haifi ‘ya'ya bakwai, wasu kuma a fassara suka ce in ta haifi ‘ya'ya 10, to sai a duba na bayansu, in ta haife su a jere, to na biyu na bayansu da zai zo kamar na 11 kenan ko na 8 a wanda suka ɗauki cewa bakwai ake nufi, sai a duba in namiji ne to za a halatta da maza da mata ya halatta su yanka su ci, in mace ce sai a bari ba mai ci, sai a ce wannan ta aliha ce, ma'ana ta gumaka ce. Wannan shi ake nufi da wasila. Saboda suna ce wai li'annahu wasala akhaha ko wasalat akhaha, ita wannan macen ta haɗu da ɗan uwanta. Wannan dai duk abubuwan su ne na jahiliya. Wannan kuma ham abin da suke nufi da shi shine shi ma wato alfahal, raƙumi wanda yake ake ce makaro. Ai kun san karo da Hausa?
Amma ne.
Ba amalan ba. Amalan ai ta ɓangaren shi wannan duk a cikin kowane dabbobi akwai fahal. Nan ce fahal ana nufin wanda ake aje shi domin barbara, shine ma'anan fahal. Na'am? Ban ji ba.
Kalardi.
Kalardi?
Wannan shi ne wannan.
A'a, wannan fillanci ne, mu Hausa muke zance, amma dai
Ai malam su suka ije yi don barbara har aka kai su.
a'a, a karatun zaure karo ake ce masa. Ka je gun malamai a karatu. Yawwa, karo sunansa kenan.
Ni dai haka na karanta a zaure yau, wana duk wanda ake aje shi domin yin barbara to sunansa kenan. To wannan idan ya zama idan har aka hau jikansa, ma'ana lokacin da ya haihu shi ma ɗan ya haihu, to aka samu jika har ya kai matsayin a haushi, sai a ce to wancan kakan a aje shi gefe na abin nan gumaka ne, ba a hawansa, ba a ɗora masa kaya. Wani shi ake ce ma ham. Wai suna cewa li'annahu hama zaharahu, wai ya kiyaye bayansa. Hama dama ba wa bayansa himaya, ya yi jika ya ce ku je ku yi ta hawa, ni ku ƙyale ni. To shine sai a ce a baiwa masu wato gumaka ya zama dan bauta za a aje shi. To wannan abubuwa kun ga suwa suka kirkiro wannan zancen? Su mushrikai ne ko? To shine Allah ya ce ma ja'ala Allah, Allah bai sanya waɗannan abubuwan ba. Ashe kenan nafiyun ja'al ɗinsa a nan kaga ai shi ya sanya a kaunan. Don haka tunda ya kore cewa ba shi ya sa ba, yana nufin ja'al shar'i, ma'ana bai halatta muku wannan abubuwan da kuka sanya wa waɗannan sunayen ba, ba ruwansa. Amma kuma ya fita daga halittarsa? Bai fita ba. Ma'ana huwa allazi ja'alaha kaunan la shar'an. Don haka wannan ja'ala ɗin nan shar'iyya ce. Ina fata kun gane abu. To sannan sai ya ce mene? Wa amma lafzu tahrimi, haka ne? Sai wa amma lafzu tahrimi, amma lafazin haramta abu yana zuwa shi ma a Qur'ani ya zama haramtawa ce kauniya, yana zuwa kuma haramtawa shar'iyya. Sai ce faqala fil kauni, dangane da kauniya din Allah subhanahu ta'ala yana cewa wa harramna alaihi almaradi'a min qablu. Dangane da Annabi Musa, mun haramta masa masu shayarwa, ma'ana mun haramta masa shan nonon kowace mace gabanin wannan. Kaga haramtawa ita wannan ba wace ce ba za ka ce haramun ne Annabi Musa a lokacin ya sha wani abu batun da jariri ne, ba doka ma a kansa a lokacin. Ashe haramtawa wannan kauniya ce, ma'ana muka sanya ba wata mata mai shayar da shi saboda an tsara ga wadda za ta zo ta shayar da shi. Kun fahimci wannan? Wa qala ta'ala, hanzu Allah madauki yana cewa qala fa innaha muharramatun alaihim 40 sanatan yatihuna fil ard. Wannan dangane da kissar Banu Isra'ila lokacin da suka fito daga Misra, Allah ya tsirar da su, suka kuma ƙetare teku za su tafi Baitul Maqdis. Allah subhanahu wa ta'ala ce su je Baitul Maqdis, akwai mutane a wurin, su yaƙe su, su zauna a wurin. Sai suka ƙi, sai zama Annabi Musa aka yi masa tawaye. Mun san dai kisa farkon Suratul Ma'ida, Allah madauki ya ba mu labari har da ƙarshe da suka ce idhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idu. To a wannan lokaci sai Annabi Musa ya ce gashi ni ba ni da kowa sai ni sai dan uwana, ya Allah ka bambanta tsakanina da waɗannan mutane masu laifi. Sai Allah ya ce me? Qala fa innaha, ai Baitul Maqdis din shigatta muharramatun alaihim 40 sanatan, an haramta musu shigatta. Haramta wace iri? Kaunan, ma'ana ba za su samu damar shiga ba. Sai Allah ya buga musu ti, shine aka ce yatihuna fil ardi, suka bata a bayan ƙasa shekara 40 ba su san inda za su ba. Ga hanyar ba nisa ne tsakanin Misra da Falasɗin ba, har zuwa yanzu kowa na gani, amma sai da suka yi shekara 40 a tsakanin nan sun rasa hanyar da za su bi. Hadda Annabi Musa din a ciki, hadda Annabi Haruna a ciki, hadda Annabi Yusha a ciki. Annabi Musa da Annabi Haruna a wannan tihin suka mutu. Annabi Yusha shine wanda ya tsallake ya shiga da su, kuma aka yi yaƙin ya kakkasa Banu Isra'ila gida 12, kowanne ya zaunar da su a unguwarsu, suka zauna a Banu Isra'ila a cikin wannan ƙasa ta Bait abin nan wato a Filistin. Wannan dai kissar kenan. Kaga wannan muharramatun alaihim ɗin nan me ake nufi? Ya haramta musu, ba haramtawa ta shari'a cewa haramun ne za a rubuta muku zunubi ba, a'a, amma aka hana su ikon shiga, shine ma'anan haramun din a nan. Ashe kenan tahrimi ne wani iri? Kauni. Jazakumullahu khairan. Tayyib, wa qala fi dini, dangane da tahrimi na addini kuma gashi nan a cikin Alqur'ani da yawa Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata mana hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairi llahi bih. Yawa Allah maduki ya ce an haramta muku mushe, an haramta muku jini da kuma naman alkhinzir wato alade, da kuma abin da aka kururuta da sunan wani abu wanda ba Allah ba, ma'ana aka faɗi sunan wani abu wanda ba Allah ba wajen yankansa, duk an haramta muku wannan. An haramta muku ma'ana in kuka ci irin wannan to akwai zunubi. Duk abin da yake akwai lada ko zunubi shi ake ce madini. To don haka tahrimi ne wannan na addini shar'i. Wa qala ta'ala, hanzu Allah madauki yana cewa hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum Wa banatul akhi wa banatul ukhti, har dai zuwa ƙarshen aya. Ya faɗi matan da aka haramta a aure su, da iyayenku mata da suka haife ku, da 'ya'yanku da kuka haifa, da kuma 'yan uwanku da ciki ɗaya ya haɗa ku, ko ta ɓangaren uba ko ta ɓangaren uwa, da kuma wato gwaggwanninku, 'yan uwan ubanninku, da kuma innoninku, wato 'yan uwan uwayenku mata, wa banatul akhi, da kuma wato 'ya'yan ɗan uwa, duk 'yar ɗan uwanka ita ma haramun ce, wa banatul ukhti, da kuma 'yar 'yar uwarka, dukansu haramun ne, har zuwa ƙarshen dai aya. Wannan tahrimi ne wani iri? Shar'i. Shikenan. To sai yake cewa wa amma lafzul kalimati, amma dangane da lafazin kalimat, faqala fil kalimatil kauniyya, dangane da alkalimatil kauniyya Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi, ta gaskata kalmomin ubangijinta na tsarin halittarsa da yadda yake gudanar da al'amura, shi ake nufi wa kutubi. Tunda an faɗi kutubi, kutubihi nan kun ga kalimat ne shar'iyya, amma kalimat da aka ambata nan kalimat ne kauniya. Ta gaskata yadda halittar Allah take da yadda Allah ke gudanar da sha'aninsa har ya halicci ɗan adam ba tare da uba ba, da uwa kawai. Kaga Maryam ta gaskata wannan ko bata gaskata ba? Wannan kaga ba kalma ce shar'iyya ba, kalma ce kauniya ta ɓangaren halitta. To ita yake nufi ana. Wa thabata fi sahihi, to dangane har yanzu ya tabbata a cikin Bukhari, ko a ce a hadithi sahihi dai kamar yadda ya ambata, domin wannan ba Bukhari ne ya ruwaito shi ba. Ya ce thabata fi sahihi, ya tabbata a hadisi ingantacce, anin nabiyyi, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annahu kana yaqulu, ya cewa ya kasance yana faɗin wata addu'a, yana cewa a'udhu bi kalimatillahi tamma kulliha min sharri ma khalaqa wa min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. Cewa ina neman tsarin Allah subhanahu wa ta'ala, ko ina neman tsari da kalmomin Allah attamma, kalmomin Allah cikakku, kulliha dukkaninsu, min sharri ma khalaqa, daga sharrin abin da ya halitta. Kasancewa an yi maganar halitta a nan shine ke ishara zuwa ga cewa kalimatin Allah dangane da halittarsa, dangane da komai da yake yi. Kaga wannan kauniya ce. Sai ce min ghadabihi, ina neman tsarinsa da wannan kalmomin daga fushinsa, wa iqabihi, da kuma wato uqubarsa, wa sharri ibadihi, da sharrin bayinsa, wa min hamazati shayatin, kuma daga sukan shaidanu, zungurar da shaidan zai ma cake ka, ya tsikare ka, kaje kai abin da ba daidai ba, shine ake nufi da hamaza. Jam'insa shine hamazat. Ta'anuha, wasu malaman kuma suka ce abin da ake nufi shine khawatiruha allati taj'aluha wa tulqiha fil qalbi, irin tunani na banza da shaidan zai sanya wa mutum a zuciyarsa, shi ake nufi da hamazati shayatin. Wa an yahdurun, da kuma cewa su cutar da ni, domin ana kiran abin nan almawadi'u allati yahduruha ash-shayatin li'idha'i bani adam, ana kiran su mahdar. Don haka wa an yahdurun ma'ana dan kada kuma su halarce ni dan su cutar da ni, shine abin da yake nufi a nan. To wannan kun ga kauni ne. Yace wa qala, har yanzu Allah madauki, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man nazala manzilan, wanda duk ya sauka a wani wuri, fa qala, kuma ya ce a'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa, ina neman tsarin a kalmomin Allah, ma'ana ina neman tsari da kalmomin Allah, maganganun Allah, attammati cikakku, min sharri ma khalaqa, daga sharrin abin da Allah ya halitta. To duk wanda ya faɗi wannan, lam yadurruhu shay'un, lam yadurruhu, haka zaka karanta da fatahan ra'un, saboda asali jazmi ne, kuma akwai iltika isakinai ne, shi yasa ya zama dole a yi wa wannan din fatahan. Kashin Malam Salih Ali Sheikh ya faɗa a ƙasa, lam yadurruhu shay'un hatta yartahila min manzilihi dhalika, har sai ya tashi daga inda yake ɗin nan. Waɗannan yana cikin addu'o'in da ya kamata mutane su riƙa yi duk inda za su sauka a wani wuri, ana cikin tafiya, mutum ya faɗa a'udhu bi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaqa. Mutum ya saba faɗin wannan, Allah zai tsare shi daga koda ya zauna irin makwancin aljanu, to ba abin da zai same shi. Inda aljanu suna da makwanci da yawa, kun ga misali makwancin wannan raƙuma, banda makwancin tumaki, makwancin raƙuma wuri ne da aljanu suke so. Shi yasa har manzo Allah suna ke faɗi cewa ɗan adam yakan ɗabi'antu da halayen Dabbobin da yake hulɗa da su. Shi za a ga duk mutane da suke hulɗa da raƙuma suna da zafin rai. Zafin rai za a gaishe a gurin badawa, larabawan ƙauye, suna da zafin rai kuma da kaushin mu'amala. Amma wanda suke za ga suna mu'amala da ƙananan dabbobi sun fi sauƙi muƙaranatan bihim kenan in an haɗa su da su. Yau wanda kuma baya mu'amala da kowanne ma za ga yafi sauran jama'a sauƙi saboda da mutane ya fi mu'amalarsa. To wannan dai duk akwai maganganu da mun taɓa yin su a baya. Yace wa kana yaqulu, har yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan ce: a'udhu bi kalimatillahi tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajir. Ina neman tsari da kalmomin Allah cikakkun nan waɗanda babu wani mutumin kirki, shine barrun, wala fajirun ko fajiri, wanda yake yujawizuhunna, yake ƙetare su. Nan ƙetare ana nufin wanda ke la yazidu alaiha. Da kuma dai ga Ibn Taymiyyah zai fassara mana wata fassarar. Wasu malamai sun fassara abin da ake nufi la yazidu alaiha wa la yaqdiru an yazida alaiha. Kalmomi ne saboda cikarsu ba za ka iya ƙara komai a kansu ba. Duk maganganun Allah, inda aka ce Allah ya faɗi abu, to ya fi ƙarfin wani ya zo kuma ya kawo gyara a kai. Wasu sun fassara wannan la yujawizu hunna da wannan, ko kuma wata fassara gashi ne Ibn Taymiyyah zai kawo mana bayan ya kama kawo nassi din, sai ce wala fajirun wa min sharri ma dhara'a fil ardi, kuma ina neman tsarin sa daga sharrin abin da Allah ya halitta a ƙasa. Allah maɗauki ya halicci abubuwa, to akwai wasu abubuwan suna da sharri, wasu abubuwan ba su da sharri. To duk mai sharrin muna neman tsari daga sharrinsa. Wa min sharri ma yakhruju minha, da kuma sharrin abin da ke fita daga ƙasa. Wa min sharri fitanin laili wan nahar, da kuma sharrin fitinar dare da wuni. Wa min sharri kulli tariqin illa tariqan yatruqu bi khairin ya Rahman. Haka yake addu'a. Haka kuma ina neman tsari daga sharrin duk mai zuwa cikin dare, illa tariqan yatruqu bi khairin, sai mai zuwa cikin dare wanda zai zo da alheri. Kun Annabi sallallahu alaihi wasallam, Aisha ko Fatima tana ba da labarin wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam taraqa alaihim hiya wa Ali. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da daddare, suna cikin bacci ya zo musu. Kun ga an yi amfani da lafazin taraqa, duk wanda zai zo ma da daddare sunansa tariq. Yawa, to amma shi yasa kun ga ce illa tariqan yatruqu bi khairin, sai tariqun da zai zo wato da alheri. To Allah ya sa duk inda za mu je da alheri. Ya Rahman, ya mai rahama, wannan cikon addu'a ne. To sai ce wa kalimatullahi tammat, kalmomin Allah ɗin nan ko maganganu ko kalmomin da Allah madauki yake magana da su, allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun, hiya allati kawwana biha alkainat, su ne kalmomin da da su ya halicci halittunsa. Shi yasa suka zama wannan kalimat ne kauniya, domin kalmomi ne da ba kowace magana ce Allah maɗauki ya faɗa ta ɓangaren umarni ko hani ba. Aiko akwai kalmomin da ya faɗa ta kun fa yakun na a halicci wani abu. Kaga wannan wacce ce? Kalma ce wacce? Kauniya ko shar'iyya? Kauniya ce. To duka daga cikinsu ake faɗar waɗannan abubuwa. Ma'ana abin da ake neman tsarin sa, kalmomin nan da ta hanyar su aka halicci abubuwa da suke da sharri, to Allah tsare mu daga sharrin su. Ba kalmomin Allah ne masu sharri ba, a'a, kalmomin nan da su aka halicci halittu, a halittun nan kuma akwai mai sharri, to ya Allah ka tsare mu daga sharrin dukan abu mai sharri. To shine ke cewa waɗannan kalmomi hiya allati kawwana biha alkainat fala yakhruju barrun wala fajirun an takwinihi. Shine ma'anan la yujawizuhunna din a nan. To ita ce fasara nake ce muku Ibn Taymiyyah zai ambata. Ma'ana babu wani mutumin ko mutumin kirki ko mutumin banza wanda ya fita daga cikin aikin wannan kalmomin na Allah. Akwai wanda zai iya cewa shi ba shi da alaka da wannan kalmomin na Allah ba, ko ba shi da alaka da kun fayakun ta ɓangaren wani abu wajen yadda aka halicce shi, ai da kalmomi aka halicce shi. Mun fahimci wannan? To waɗannan kalmomin su ne kauniya ɗin. Allah sa kun gane ta wannan ɓangaren. To shine sai yake cewa fala yakhruju barrun wala fajirun an takwinihi, babu wani mutumin kirki ko mutumin banza da zai fita daga halittar Allah wa mashi'atihi da kuma wato nufinsa wa qudratihi da ikonsa. Wa amma kalimatuhu diniya, amma kalmomin Allah wanda suke diniya ne, wa hiya kutubuhu, su ne littafansa. Kun gane? Maganganun da Allah subhanahu wa ta'ala yayi in ba littafai ba ne na cewa ayi kaza a bar kaza, to sunan su kauniya. Littafai ko na cewa ayi kaza a bar kaza, sunan su me? Shar'iyya. Shikenan abin da ke so gane. Sai ce wahiya kutubuhu almunazzala wa ma fiha min amrihi wa nahi, na da kuma abin da ke cikin su waɗannan littafai din na umarninsa da haninsa.
Fa ata'aha al-abraru, sai mutanen kirki suka yi da'a ga wannan wato kalmomi da suke cikin littafai. Wa asaha al-fujjaru, kuma masu fajirci su kuma suka saba wasu musu. Wa auliya'ullahi, to nan mawan Allah nan ya gama waɗancan maganganun nasa na kawo misalai tsakanin wannan da wannan, yanzu zai gaya maka cewa auliya'ullahi, sai ya mana wani irin rabti mai kyau. Yana cikin malaman balaga suna yaba wa irin wannan uslubu. Ka fita ka yi istitradi, ka yi wani bayani, to za ka dawo ka ci gaba kuma sai ka rabtin darasin naka da magana ka ta ƙarshe na wannan misali. So yake dawo kan furqan baina awliya'ir rahman wa awliya'ish shaitan, sai ya shigo ta ɓangaren wannan ganewa tsakanin waɗannan kalmomin da rabewa tsakaninsu. Sai yake cewa wa awliya'ullahi almuttaqun. To gashi kuma lokaci ya zo mana ko? Sai ce wa awliya'illahi almuttaquna humul muti'una li kalimatihi ad-diniyati. Waliyan Allah masu tsoron Allah su ne masu da'a ga kalmomin Allah na addini, ma'ana masu da'a ga littafan Allah, su ne alkalimatu diniya. Wa ja'alihi addini, su suke amfani kuma suke da'a ga abin da ya sanya na addini. Ma'ana in ja'al ya gaya mana akwai ja'al shar'i da ja'al kauni. To waliyan Allah masu tsoron Allah su ne masu da'a ga umarni kalimat ta ɓangaren kalimat, su ne kuma suke wato da'a ga ja'al addini wa iznihi addini, da izininsa na addini, wa iradatihi addiniya, da iradarsa ta addini. Wa amma kalimatuhu alkauniyya, amma kalmomi na alkauni, a haka ne ko? Ila ko? Ba matsala ko a nan? Wa amma kalimatuhu alkauniyya ila la yujawizuha, allati la yujawizuha ko barrun wala fajir, waɗanda wannan allati ne ba ila ba ne, ku gyara. Allati la yujawizuha barrun wala fajirun, waɗanda haka yake ko allati ne a gun kamala? Yawwa, shine daidai. Allati la yujawizuha ko hunna ne? Yawwa, shi ya fi kamata shi ma. Wannan namu akwai kuskure a ciki. Allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun, kalmomin Allah alkauniya waɗanda wani mutumin kirki ko mutumin banza ba shi da ikon ya fita daga cikinsu, domin suna magana ne akan mashi'ar Allah da ƙudurar Allah da halittarsa. Fa innahu yadkhulu tahtaha jami'ul khalqi, to dukkan halitta sun shiga ciki, hatta iblis, kai hatta iblis ya shiga ciki, yana cikin abubuwan da aka yi su da kalimat alkauniya. Wa junudihi, da shi da rundunarsa, wa jami'ul kuffar, da kuma dukkan kafirai ma, wa sa'iru man yadkhulun nar, da dukkan yan wuta da za su zo su shiga wuta, duk sun shiga cikin ƙarƙashin kalimatullahi alkauniya, ba shar'iyya ba. Sai ce fal khalqu, kai su halitta, wa in ijtama'u fi shumulil khalqi, duk da sun shiga ƙarƙashin cewa halitta ta kunshe su baki ɗaya, suna ƙarƙashin halittar Allah baki ɗaya, wal mashi'a da nufin Allah, wal qudra da ikon Allah, wal qadar da kuma ƙaddarar Allah, lahum gare su, faqad iftaraqu fil amri wan nahyi, amma duk da haka sun saba ta ɓangaren umarni da hani, wal mahabba da soyayya, wal rida da yarda, wal ghadab da wato fushi. Wa awliya'ullahi al muttaqun, waliyan Allah masu tsoron Allah, humul ladina fa'alu al ma'mura, su ne waɗanda suka aikata abin da aka umarce su, wa tarakul mahdhura, suka bar abin da aka haramta musu, wa sabaru alal maqduri, kuma suka yi haƙuri akan abin da aka kaddara musu. Fa ahabbahum, sai suka so Allah, sai Allah ya so su, wa ahabbahu, su ma suka so Allah. To mu tsaya a nan saboda nan rabtin ya zo mana ta ɓangaren gama waɗancan misalan da inda za mu shigo. In ya so muka tashi sai mu ɗan maimaita baya kaɗan inda ya ce wa amma kalimatuhul kauniya, muka maimaita sai mu ɗora kuma akan abin da Allah ya sa dai kuna fahimta. Ana fahimtar da Allah tsakani da Allah ko? To Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana fahimta. Mu sa alama a wurin, za mu koma baya kaɗan daga gun wa amma kalimatuhul kauniya. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya ƙara mana fahimta, ya ƙara mana ilimi, ilimi mai amfani da zai ƙara mana tsoron Allah ya kuma ja mu zuwa ga shiga aljanna. Allah sa amfani ga abubuwan da muke ambatawa, duk abin da muka ambata da yake daidai ne Allah maɗauki ba mu lada akai, ya sa da ikhlasi muka yi, abin da kuma yake akwai kuskure Allah gafarta mana, Allah fahimtar da mu abin da ke daidai. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
All across ocean and